To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai wannan gabar kuma mun shigo zagaye na biyu inda za mu yi sharhi akan kanun da muka karanto muku. Barkamu da Umar.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manyan aktoci na wato a farfajiyar masana'antar fina-finai ta wato Kannywood, sannan kuma director, producer, sannan kuma ɗan jarida a lokaci guda, wato Usman Mu'azu, wanda a yau da shi za mu duba wasu daga cikin wato muhimman kanun labaran jaridunmu na yau. Aji Usman, barka da.
Barka dai Malam Umar.
Barka da shigowa.
Barka dai Malam.
Yawa. Ya takalman naka sun yi yawa ƙwarai.
Gaskiya.
Matakan suna da yawa.
Matakan suna da yawa. To watakila za mu ɗauki ɓangaren jarida ɗin kawai don duba waɗannan labarai. Mu fara da babban labarin da jaridar Daily Trust ta ruwaito na yadda ake rasa rayuka akan titunan Najeriya. Ta kawo alkaluma 4,387 aka rasa a cikin watanni 6, inda kuma ta bayyana dalilan da ake samu wajen waɗannan: akwai gudun wuce ka'ida, akwai rashin tayu, akwai tsinkewar birki na motoci da makamantansu. Ya ka kalli irin waɗannan, tunda kusan kowane ɗan Najeriya shaida ne akan yadda ake mutuwa ko yadda muke kashe kanmu muke ne ko mutuwa ake?
Wato Malam Umar, abin da yake faruwa, alƙaluman da su na ga sun faɗa ɗin ma kamar sun yi kaɗan a cikin wata 6 ɗin. Ba don komai ba, idan ka ga yadda yanayin titunan namu suke, musamman yanayin titunan shine ma abu na farko wanda za a kalla, wanda kai tsaye za ka danganta laifin da gwamnatin tarayya ne, wanda alhakin samar da ingantattun tituna ɗin ya rataye ne a wuyanta. To wannan alƙaluma ɗin da suka faɗa, gaskiya ni gani nake kamar ma sun yi kaɗan. Bana mantawa, wata rana ina ƙasar India, sai wani friend ina a India, shi Hindu ne, sai yake tambaya ta, yake cewa wai me yasa mutanenmu na Najeriya suke yawan yin accident ko kuma suke yawan mutuwa sanadiyan accident?
Accident, na'am.
To waɗannan abubuwan ne dai dole zaka lissafa masa ko kana so.
Wato ya san Najeriya ce ko bibiya kawai?
Ya san, bai taɓa zuwa Najeriya ba, amma ganin yadda ake kawo patient daga Najeriya, saboda shi yana aiki da wani asibiti, sai yake ga kaman kwastomomin da ake kawo musu marasa lafiya daga Najeriya duk abin da ya shafi hatsarin mota ne. Wani ya rasa joint ɗinsa, wani abu ga shi dai duk accident accident. Wani zaka ga ya samu spine injury ne, an ɗauke shi ranga-ranga an kai shi ƙasar India. So shine yake tambaya ta, yace me yasa yawancin marasa lafiyanmu da ake kawo su ƙasar India hatsari suke yi? To kaga waɗannan abubuwa, daga cikin abubuwan da su suka lissafa ma, ya kamata su sa ma rashin bin ka'idojin da su kansu masu amfani da waɗannan motoci akan waɗannan tituna suke.
Haka babu shi anan. Ko haka zalika babu ma magana rashin kyan hanya.
Babu magana rashin kyan hanya.
Su abinda hukumar Road Safety bata kawo rashin kyan hanya.
Na'am, ba su
Wato wanda rashin kyan hanyar nan yana daga cikin ummul aba'isan faruwan waɗannan abubuwa. Sannan kuma su kansu matuƙa motocin da suke jan motocin zuwa wasu wuraren da ya kamata a ce sun ja motocin sun je, ba sa yi wa kansu adalci wajen rashin bin dokoki da ka'idojin tuƙi din. Na farko zaka ga mutum ya zo ya shiga motarsa, ba ruwansa da seat belt, wanda shine a cikin primary offenses da su kansu hukumar Road Safety suke fara kallo.
Wato ƙananan laifuka.
Yau ƙananan laifuffuka, wanda idan suka kama ka da wannan laifin shine zaka ga an zo ana ta bincikan ka, ina kana da kaza ko baka da kaza, ko lasisin ka ya ƙare ko bai ƙare ba. Duk sai an ga baka da wannan shi kansa siddin da ake ɗaurawa shi belt ɗin, wanda za ka ɗaura a jikinka ya ɗaure ka da shi. Yasa akwai na taɓa yin wani accident a Kano wata rana. Ina tafiya, a kan hannuna nake, sai wani ya zo yana sauri za su je ɗaurin aure, kawai sai ya zo hitting ina ta baya, yadda motan sai da ta je ta faɗa wani rami. To a wannan lokacin na sauke wani ƙanina kenan, sai nake cewa bayan an kai ni asibiti an duba, ban samu injuries da yawa ba, ban samu raunuka da yawa a jikina ba, an bani magunguna. Sai nake cewa ƙanina da na sauke kafin faruwar abu, na ce da kana zaune a wurin Da kake zaune wani abu zai iya faruwa da kai, saboda al'adan mutanenmu ne idan suka zauna a seat ɗin mai zaman banza ake cewa, za ki ga ba su fiye damuwa da su
Ba a sa Na'am. Masu saka seat belt ba
Sai su ga wai seat belt ai ya ta'allaka kawai ga To yadda aka yi hitting ina ta bayan nan, da akwai mutum a wurin sai ya fita ta glass ɗin gaba.
ga kamar direba ne kaɗai ke sa. Subhanallah.
Saboda motar sai da ta je ta faɗa cikin wani rami, kuma bugun da baka san da shi ba, dole baka shirya masa ba.
Ya fi illa wani lokaci.
To waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da gwamnatin tarayya, in har tana so ta daƙile wannan
Yawwa, to dama tabbayar da nake so in yi kenan.
Yawa, in har gwamnati tana so a daƙile faruwar waɗannan haɗura ɗin, lallai ta jajirce wajen samar da ingantattun tituna masu yalwa, wanda duk wanda yake kan wannan titin zai samu isasshen fili da zai yi tafiya. Sannan ya kamata a ƙara ƙarfafa, a ƙara tsawatar da dokokin da ake gani na cewa a su kansu matuƙa motocin nan dole yau su dinga bin wannan dokokin, saboda bin wannan dokokin zai kare su daga faruwar irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa na haɗarura a kan titunanmu.
Suna bin wa'innan dokokin.
Sannan idan kika duba kika gani ma, za ki ga ai titunan da aka yi ta aka lissafa a matsayin titunan da aka waɗannan haɗarurruka suka fi faruwa.
FCT da Ogun da Nasarawa.
Da Nasarawa.
Yau wato zaka ga yau zaka ga tituna ne wanda aka fi yawaita bin su, tunda idan an yi maganan Abuja, zaka ga ana maganan daga nan zuwa ko ita kanta Nasarawan, ko kuma daga Abujan zuwa Lagos ko Ibadan din da sauran wurare.
Tana kan gaba.
Zaka ga to waɗannan titunan ana yawan bin su a Najeriya saboda alakar cinikayya da take tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, sannan kuma da alakar da take faruwa daga jihohi zuwa jihohi. To waɗannan abubuwan, idan gwamnatin tarayya ta lura a 'yan ƙasa, hakkinta ne ta samar musu ingantattun hanyoyi, sannan kuma ta kula da lafiyansu yadda ya kamata. Akwai abubuwan da su wasu daga cikin mutanen mu suke ganin su a matsayin takura, wanda idan ka ga an baka bi doka ba an kama ka, sai ka ga mutum yana ganin cewa kamar gwamnati ko kuma hukumar da take lura da wannan al'amura din ba ta yi masa adalci ba. To magana ta gaskiya, in har magana kare lafiyan ake, ba wai sai abin da mutum yake so yi za a bar shi ba. Ba ƙasa ce muke zaune kara zube ba, wanda zaka ga cewa an tsaya kawai an zuba mutane ido, kowa sai abin da ya ga dama zai yi. So don haka Yawa.
To Allah ya kyauta.
Amin summa
To muna ga mu je ga maganar janye tallafi. Ana na ana ta cece kuce tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin kwadago da ƙungiyar malaman makaranta da kungiyoyi dai da TUC daban-daban, waɗanda suke ganin cewa ba su fa yadda da wannan tsari da gwamnati ta ɗauko ba. Ba janye tallafin ba ne, hanyoyin da aka bi wajen sauƙaƙa janye tallafin ne suka ce samsam ma gwamnati bata ɗauko hanyar ba.
Su yarda da tsarin ba.
Kai ya kake gani a kan wannan dambarwa wanda masana harkokin tattalin arziki sun yi ta tattaunawa a kan hanyoyin da ya kamata a bi domin a magance wannan matsala?
Akwai abin da masu iya magana ke cewa, idan an bugi jaki sai a bugi teki.
Haka.
Wato idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu.
Ita mabi sau.
Ba don komai ba, saboda idan ka dubi yadda shi kansa wannan tallafin man fetur ɗin, a yadda aka daɗe ana samar da shi, wato kafin a cire shi tallafin, za ka ga waɗansu 'yan tsirarin mutane ne wanda ake zargi suke amfana da waɗannan kuɗaɗe ɗin, wanda hakan kuma ya saba wa dokan ƙasa, kuma hakan kamar zalunci ne ga shugabannin da suka kawo wannan tsari na yadda idan an ka ba da tallafin ma baya zuwa inda ya kamata. Sannan a hannu guda kuma ina tare da su al'ummar Najeriya, musamman mafi yawan al'ummar da suke cikinta, a cikin sama da mutum miliyan 200 na ƙasar, a kusan kashi 70 marasa ƙarfi ne, kashi 30 ne za a ce su ne suke da sukunin da za su yi abin da suke so a lokacin da suke so na sanadiyan wadatar da suke da shi. To lallai lallai gwamnati ya kamata ta duba wannan tsari din, ta kalli waɗannan al'umma da ita ta zaɓe ta. Wannan al'umma su ne suka zaɓi gwamnatin har ta zo ta hau kan kujerar ta zauna. Sannan akwai wasu abubuwa da yake aiki ja ga gwamnatin tarayya. Lallai lallai ya kamata, an san cewa tattalin arziki na duniya ya samu tasgaro sanadiyan yaƙe-yaƙen da ake a wasu ƙasashe. To ya kamata gwamnati, aikin da yake ja a gabanta, ta fito ta yi wa 'yan ƙasa bayani, ta yi ƙoƙarin wayar da kansu akan wannan matsalar. Ba fa ƙaramin matsala ba ce, matsala ce da za ta iya janyo matsaloli bila adadin, wanda idan matsalolin nan suka tunkaro mu, gaskiya Wa iyaz billahi, ba haka muke fata ba, amma dai gaskiya controlling ɗinsu zai ba wa ƙasar wahala sosai. Ba don kuma ba, wannan abin da suke gani, wasu 'yan tsirarin mutane da suke ga an cire tallafin nan, su kallon abin da za su samu a wannan cire tallafin ma, akwai wanda shi gani yake ai abin da zai samu shi ya fi kallo. To abin in har ya zama na cewa a haka ake tafiya, to magana fa ta gaskiya, wallahi ba fata muke ba, akwai abubuwan da da yawa za su faru waɗanda ba haka aka so ba. Sannan idan ka duba ka ga wannan cire tallafin da ake ta maganan za a kawo a raba wasu kuɗaɗen da zai rage wa al'ummar ƙasa raɗaɗin wannan cire tallafi ɗin, hanyoyin da aka bi da ake so a bi a raba wannan tallafin ba hanyoyi ba ne masu kyau, wanda hanyoyi ne ya kamata a gayyato masana. Idan masanan mu, duk abin da ake buƙata a cikin Najeriya muna da shi, ba sai mun gayyato wasu masana da wasu ƙasashen ba wai don su zo su saita mana yadda abin zai tafi. A cikin gida Najeriya muna duk abin da ake buƙata, wanda idan aka gayyato su aka zauna da su, wasu ma a ajiye maganar gwamnati ko adawa ko kuma jam'iyya ko kuma kabilanci ko kuma ba dan jam'iyya ta bace, a ajiye a gefe. In ana so a ciyar da ƙasar gaba, a kalli ƙasar, a dube ta, a ga me ƙasar take buƙata. Idan aka duba aka ga abin da ƙasar take buƙata, sai a zauna da su waɗannan masana, sai a biyo hanyoyin da ake gani kowane ɗan ƙasa zai amfana da wannan. Kuma sai an yi shiri babba, wanda idan yanzu akwai waɗanda za su tunaninsu wayar da kan shi kansa ɗan ƙasan yana daga cikin aikin da gwamnatin tarayya ya kamata a ce kafin ma a cire wannan tallafin sai an ɗauki dogon lokaci ana yi wa 'yan ƙasa bayani. Sannan kuma su kansu a dillalan da suke, akwai tattaunawa da muka yi da tsohon gwamnan jihar Sokoto, Malam Yahaya Abdulkarim, yake gaya mana a lokacinsa, na tambaye shi a lokacinsa kamar nawa suke ake sai da litan man fetur, ya ce ₦4.
₦4.
₦4. Kuma ya yi mulki ne a 1991 zuwa 1992, lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida. Duk da cewa Yawa, duk da cewa ba su ɗauki dogon lokaci suna mulkin ba,
Ƙarshe-ƙarshen.
mulki ba.
A yadda suka samu ƙasar sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi iya abin da suke gani za su iya, musamman akan ɓangaren abin da ya shafi man fetur da ake ta magana akai. Kuma tun a wancan lokacin su fa sun san cewa wannan tallafin da aka sa din ba abu ne mai ɗorewa ba, komai daren daɗewa sai an dawo an cire shi. To ta yaya za a yi? Sai a zauna da masana a ga yadda za a zauna da su kansu dillalan da suke sai da wannan man fetur din, a fahimtar da su, a yi musu nasiha, don suna buƙatar nasiha. Ba don komai ba, akwai abin da zai tayar maka da hankali, Malam Umar. Za ka ga a lokacin da shi ba shugaban kasa, mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fito a ranar da aka ga rantsar da shi, yake maganar cewa an cire tallafin man fetur ɗin nan, akwai waɗanda tsohon mai suke da shi, amma daga jin cewa an cire wannan tallafin man fetur din suka juye litocin gidajen man su, suka fara sai da shi a yadda ake faɗa din. To kaga wannan ai ba daidai ba ne ba. Sannan akwai lokutan da ake ganin cewa za a rage din, idan an ce an rage man fetur din, sai kaga an ɗauki dogon lokaci, sai su ce ai suna da tsohon kaya, To kaga a nan ba a tausayawa ɗan ƙasa.
sai ya ƙare.
Ba a tausayawa ɗan ƙasa. To ya kamata gwamnati a ce tana da price control, duk da cewa an cire tallafin, ya zamana cewa akwai wani, idan yanzu aka ce ɗan Najeriya ya dinga sayan litar mai a 600 da wani abu ko kuma 1000 da ake tunanin litar man za ta kai zuwa wani lokaci, to gaskiya ni a ganina ba a yi wa ɗan Najeriya adalci ba, kuma ba a rama masa da shi abin da ya yi wa ƙasar tasa ba na zaɓen gwamnatin da take ci a wannan lokacin. So gaskiya abu ne wanda ya kamata gwamnatin tarayya ta
To Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
To mu kalli wannan batu ta janye jami'an 'yan sanda daga gadin manyan masu attajirai da 'yan siyasa da duk an ce za su dawo bariki, ta yadda za a tura su wuraren kwantar da tarzoma da sauransu. Shi wannan babban sufeto janar ya kafe akan lalle sai an yi haka, inda kuma 'yan siyasa ke ta kawo korafi da nuna cewa kamar wannan ba mataki ne da ya kamata ba. Kai ya kake kallon abu?
Gaskiya ina tare da shi babban sufeton 'yan sandan Najeriya a wannan fage, ba don komai ba, Sai da zaman lafiya komai yake iya samuwa. Sai da zaman lafiya za ka yi tunanin yadda za ka nemo abin da za ka ci. Sai da zaman lafiya za ka zo ka yi tunanin cewa ya kamata na mallaki kaza, ya kamata na samu kaza. Ba wai a tattare kamar wannan shi, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne da aka daɗe a kansa, wanda akwai ɓangarori da dama na sababbin agencies na tsaro da aka kirkira a lokacin Obasanjo ma. Akwai kamar ina tunanin wannan civil defense din da ake ta magana ma, ai lokacin kamar Obasanjo ne aka samar da su.
Haka ne, lokacin Obasanjo.
Sannan an yi Peace Corps wanda ba su yi tasiri ba, daga baya kuma aka zo mun neme su ma ba mu san inda suka yi ba. To akwai irin agencies na tsaro da ya kamata a ce su ake danganta su da 'yan siyasa. Waɗannan jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma sojoji, dama abin da ya kamata a mai da su, su tsaya su fuskanci, an bar sojoji ne kawai da aiki, su tsaya su fuskanci yadda za a samar wa ƙasar tsaro. Su kansu ba aikin soja ba ne ya shiga gari yana ƙoƙarin samawa, aikin ɗan sanda ne.
Wanda ma ba aikin soja ba ne ma ya shiga gari yana
To me ya kamata a yi? Dama wannan matakin ma sai an zo in har ana so a ciyar da ƙasan gaba. Kuma ni na ji daɗi kuma na yi farin ciki kuma ina goyon bayan babban sufeton 'yan sandan Najeriya 100% a wannan fage da ya ce a waiving, a cire wasu waɗannan masu hannu da shuni ko kuma masu madafun iko. Ba wai don a yi musu haka ne don su samu matsala ba. Akwai agencies na tsaro wanda idan har aka zauna aka duba a jadawalin tsarin mulkin ƙasar, wanda idan aka duba aka ga bai haramta ba ko kuma bai saba wa dokar kasa ba, sai a danganta su da irin mutanen da agencies da ake ganin
Da ake rijista da su. Ana yi a ƙwarai kuwa.
Yawa, ana rijista da su. So a samar musu waɗannan ɗin kuma su koma fagen daga don su tabbatar da 'yan ƙasa sun samu ingantaccen tsaro kamar yadda yake a dokan tsarin mulkin Najeriya.
Na ya kake kallon kalaman tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda da yawa da 'yan Najeriya wasu na cewa sun na ma dawo daga rakiyarsa saboda tun da ya sauka yake ta surutu akan shugabannin da suka zo, a baya gajiyawa ya rubuta takarda ya fita kafofin yada labarai, har an gan shi ma a daidai sadda ake tsaka da kusan bayyana sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa ya fito ya nuna cewa ba su yadda da wannan tsari ba, kuma Najeriya tana gab da rugujewa da irin waɗannan maganganu a masu kama da haka. Ya kake kallon yadda?
To, Wato Malam Umar, akwai abin da in fa ana so a yi shi tsakani da Allah, ko da daga wurin abokin gabanka ne, kamar yadda yake a addinance, idan ya zo ya faɗi gaskiya ya halatta ka karɓe shi wannan gaskiyar. Akwai inda ake ganin illoli da matsaloli irin na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda ake ganin cewa tun da ya sauka daga kan mulki duk gwamnatin da ta zo sai ya soke ta, sai ya mata matsin lamba akan wani abu da yake gani tana yi ba daidai ba. An ce na zaune gwanin iya kokawa.
Ko Ko
So to abin da yake faruwa, ita gwamnati idan fa babu irin wannan adawa din, babu kuma matsin lamba da wasu daga suke bayan fage, to fa ba ta tafiya yadda ya kamata. Idan aka ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya zauna ya yi shiru baya cewa komai, akwai inda maganganun nasa suke amfani. Yanzu akan wannan magana da yake yi na ganin cewa ita kanta ƙasar tana wani bigira da ake ganin cewa ta hau kan wata danja da za ta iya tarwatsewa ko kuma tana gab da ta iya tarwatsewa din, duk abin da ya faɗa din haka ne, ai gaskiya ne. To ya halatta idan mutum ko da abokin gabanka ne ya zo ya faɗi magana, in dai maganar ta gaskiya ne kuma in za a dubi ƙasar. Shi yasa ake so ɗan Najeriya ya sa wani abu ya ajiye magana addinanci da ƙabilanci a gefe. Dokar ƙasa bata hana ɗan Najeriya duk wanda yake bin wani addini ya bi addininsa ba, bata ce kuma za a takura wani don yana yin addininsa ba. To ko da wanda ba musulmi ba ne ya zo ya gaya maka magana ta gaskiya, to ya halatta ka ɗauka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu.
To amma wasu korafin da suke cewa shi a lokacin shugabancin nasa ya kamanta ɗora Najeriya a turba na gari, har yanzu da yake ganin magadansa ba sa yin abin da ya kamata.
Eh, akwai abin da zaka yabe shi, akwai kuma abin da zaka ga cewa shi ma bai daidai ba, saboda an ce dan adam shi tara yake, bai cika 10 ba.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba, idan aka ce 100% ya yi daidai, To shi ma gaskiya ba a yabe shi kan abin da yake na daidai ba. Ba don komai ba, za ka ga akwai illoli da kowace gwamnati take zuwa da shi. Akwai gwamnatin da idan ta zo ta tankari wani abu sai ta kai shi ƙasa. Akwai inda kuma za ka ga tana da rauni ta wannan ɓangare ɗin. A kuma lokacinsa, ba ina kare shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa ba, yadda ƙasar take da irin wancan lokacin da yadda ya santa, shi kansa dole tun da yana bayan fage dole kai masa uzuri. Idan ya dawo ya hau kan mulki a yanzu, sai ta caɓe masa fiye da shi yadda yake tunani a da, saboda yadda ƙasar take da yawan al'umma a wancan lokacin ba haka take yanzu ba. Irin kuɗin da ake samu a wancan lokacin ƙasar take samarwa ba irin na wannan lokacin ba ne.
Ga zaman lafiyan wancan lokacin.
Ga zaman lafiyan wancan lokacin ba irin na wannan lokacin ba ne. So akwai abin da idan ka zauna ka tunkare shi, akwai inda gwamnatin take da matsaloli, kuma dole ya kamata ya fito ya yi magana din a matsayinsa na wanda ake gani yana daga cikin masu faɗa a je a ƙasar, tunda ya riƙe ƙasar nan tsawon lokaci, kuma har yanzu dai mulkin kusan a tsakaninsu yake ta yi, yake ta juyayi, yake ta jujjuyawa. Za ka ga kusan daga lokacin da shi ya sauka zuwa yanzu, ai duk su ɗin ne suke ta mulkin dai.
Kamar yaya su?
Yawa, ma'ana za ka ga babu 'yan generation ɗin baya da suka zo suka duk dai dattawan ne suke ta yi.
karɓi ƙasar,
To akwai watakila abin da shi ya sani a gwamnatance da ya bari a lokacinsa, wanda yake ganin da an yi amfani da wannan basiran ko fasahar ko kimiyyar, da ƙasar ba a haka take ba a wani fanni. So shi yasa dole za a dubi shi ma abin da yake faɗa, kuma za a ga raunin shi ma abin da yake faɗa ɗin, saboda ita adawa, magana ta gaskiya, tana da kyau ga gwamnatin da take ci. Shine ma zai kai gwamnatin ta dinga tunanin cewa akwai fa wasu waɗanda suke sa ido akan yadda muke gudanar da al'amuranmu.
To a ƙarshe mu kalli batun a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda Yawa, da aka yi ƙoƙarin kai hari.
da aka yi ƙoƙarin kai hari.
Wasu suna danganta wannan hari da siyasa, alhalin kuma kamar yadda 'yan sanda suka kama mutum huɗu, an gano cewa ma Boko Haram ne kawai suke wannan. Ya dace a irin wannan lokaci a riƙa kawo harkar siyasa ana danganta cewa kamar waɗansu ne suke da hannu wajen ganin bayan shi Atiku?
Wato idan ka duba irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar, za ka iya danganta abin da siyasa, za kuma ka iya komawa gefe ka ce wannan abun ba shi da alaƙa da siyasa.
To me dalili?
Dalili kuwa shine akwai kes da ake gani yana bibiya nasa a kotu, wanda yadda ƙasar ta gurɓace a sanadiyan wannan al'amarin, abu ne a cikin duhu, amma dai a sanadiyan wannan al'amarin wala Allah za a iya kai masa harin don a ganin cewa an masa barazana ko kuma an
To don a kawo ƙarshen shari'ar kenan koya?
Don a kawo ƙarshen, idan yanzu, duk da cewa idan an kashe Atiku shari'ar bata ƙare ba dai, ana nan za a ci gaba da yinta, amma an rage mata ƙarfi, saboda ita shari'a musamman a nan ƙasar akwai abubuwan da ake kallo, wanda duk kes ɗin da ake bibiyansa, akwai wanda shi idan an cuce shi ya yarda ya haƙura, akwai wanda shi kuma ko ina za a je, ko me za a yi kai, ko da an gama shekara 4n nan yana ganin cewa kamar shi an zalunce shi, to zai ta bibiyan hakkinsa. To akwai waɗanda su kuma idan ana musu wannan kamar bibiyar, sai su ga kamar ana musu bita da kullun da za a hana su yin aikin da ya kamata su yi ne. A ƙasan nan akwai irin gurɓatattun mutanen da ake tunani za a iya yin hakan, amma kuma idan aka duba ta wani fanni kuma, sai a yi wa ita kanta gwamnatin da take ci adalci na ganin cewa yanzu a yadda ta zo ta fuskanci wasu manya-manyan matsaloli da ake ganin ƙasar su ne suka yi wa ƙasar burki na kaiwa inda za a ci ba.
gaba. Ba mata wancan take
Mata wancan take ba. Sannan kuma a yadda ƙasar take da matsalar rashin tsaro din, 'yan Boko Haram din za su iya kaiwa, za su iya kai hari, musamman ma tunda abin da ya fito ai wannan shine na zahiri, wanda shine ma a haƙu ya kamata a yi amfani da shi, tunda abin da cewa Boko Haram ne ta kai hari, saboda Boko Haram din za ta iya kaiwa harin, tunda jihar da yake zaune a cikinta, yake dan jihar, tana da boda, tana da iyaka Da jihohin da ake gani cewa sun samu matsalar rashin tsaro
cewa Boko Haram
na Boko Haram.
Sannan kuma ya ɗau dogon lokaci wanda bai zauna a garin ba, yana ƙasashen kamar yana ƙasar Dubai, yana gudanar da wasu kasuwancinsa, sai da lokacin da aka zo aka dushe harkar siyasa ya dawo ya fuskanci harkar siyasan, ya dawo ƙasar yake zama a cikinta. Sannan kuma da yake zama a cikinta nan ba a garin Adamawan yake Yana zaune ne a Abuja.
zaune ba, na'am.
So yanzu kuma ya koma Adamawa don yana ganawa da irin mutanensa misali, wala Allah haka ne ko ba haka ba ne, ya zauna.
Ga ma shari'ar da ake na gwamna a can, wanda nan ma an ce yana taimakawa.
Yawa, ga kuma shari'ar da ake na gwamna wanda ake ganin cewa ya kamata ya bibi wannan shari'a din a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan jagororin jihar Adamawa. To dole kuma jam'iyyarsa ce wanda misali take mulki a yanzu ma. To akwai wasu abubuwan da zaka ga cewa wala Allah akwai inda yake zai iya bada gudunmawa a ita kanta wannan shari'a din, shi yasa ya je ya zauna. To sanadiyar wannan zaman nasa za a iya samun labarin cewa yana zaune a je a kai masa hari. Tunda ba shi dan Boko Haram ba shi da kama, ba shi da wani identity, alama da zaka gane cewa wannan dan Boko Haram ne. Kuma shi a kullum mai laifi, musamman a ƙasar nan, ƙoƙari yake dinga ɓoye kansa, kuma yana gano sirrikan yadda zai dinga zuwa yana kai wannan hare-hare da ta'addancin da yake faruwa a ƙasar.
To kana dai ganin ba siyasa kenan?
Babu, ni abin da nake gani gaskiya babu maganar siyasa a ciki. Magana ce kawai ta tunda ƙasar tana cikin wani hali, to komai ma zai iya faruwa da shi.
Ban sani ba Fa'iza, akwai abin da zaki ƙara ko mu tafi ga
Ina ga lokaci ma yayi da ya kamata mu je ga zagaye na ƙarshe.
To bismillah.
To masu kallon, fata kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna gani yadda shirin yake kasancewa, inda a daidai nan za mu je ga wato zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
To madalla masu kallon, barkam da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda a daidai nan za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da dawowa.
To barkamu dai Fa'iza.
Barkamu da dawowa.
Barka dai malama Fa'iza.
Ga ma kira na farko, bari mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ina jin kamar mun rasa wannan kira na farko. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Na'am. To dan Hausa, barka da shigowa.
Hausa.
To Kwanta Gora.
Lafiya lau, Umar Gombe. To ni na zo a ma bayanin ƙarshe na babban bako shi na samu.
To nami.
To magana gaskiya domin Allah a duk ko da komai da ke ka a Najeriya. An da ake wani ya kamata ya tabbata gare su su gane cewa lalle duk ta'addancin da ake a Najeriya gwamnati ta shirye da shi.
A'a.
Abu guda ya rage, ya kamata a ce wane da wane, wane da wane ke kaza, shi ne kawai ya rage muna. Amma mun tabbatar da gwamnati ke shirye da wani abubuwa.
Kamar wanne kenan, ɗan Hausa? Kamar wane irin ta'addanci kake magana?
Madalla, yanzu kamar yadda Atiku Abubakar, kamar yadda shari'a ke kamari a kotu. Duk kotunan Najeriya an san kafin a gama hukunci ana iya kyautar san cewa abu kaza shi ne zai tabbata. Amma bai yiwuwa a ce Boko Haram an daina jin labarin ta, a ce wai an kai ma Atiku Abubakar hari, kuma a ciki wai ba kamar Boko Haram da aka saba jin kai harin ta, Umar Gombe, idan ta kai hari ko da wanda take so ta kashe bai samu ba, za ta ƙara yin ɓanna a wani wurare. A shi da aka kai ma hari ka dankan shi ake son gani shi ne bai ba yi nasara ba, kuma daga nan abu ya zage.
To kaga wanga abin ya tabbatar da an tura a yi ne. Kuma ko da ba Boko Haram ba ne, a haka za a ta'allaka shi a shi. Saboda haka mu muna cikin wani hali, saboda Allah ya ba mu shugabanni waɗanda ba su da tausayin al'umma, ba su da tsoron Allah. In dai baka bi abin da suke so, wasu ana yarda da kai a Najeriya.
Wallahi sauƙi.
To.
Saboda na muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ku lafiya.
Allahumma amin. Ɗan Hausa, muna godiya da wannan ra'ayi. Da kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Taimaki Umar Gombe, yana maka fatan alkhairi da kuma babban darakta.
Allahumma amin. Na'am.
Ya Allah, kana magana da Suleiman Adebayo Mazan Guru.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Ai, wato ni wannan labarin da ya tsawon hankali na, wato jaridar take magana yadda shi wannan babban jami'in wato yan sandan Najeriya yake tattalin cewa ya raba wa'annan masu madafun iko da wa'annan wato jami'an tsaro na. A zahirin gaskiya wannan al'amari da ya zo da shi abun alkhairi a cikin ƙasar nan. Muna goyon baya, musamman mu talakawa da mu matsalar tsaro ta addaba. Wannan da ake kasu suna ta gadin su ba su kaɗai ba ne 'yan Najeriya. Mu ne muka zaɓe su har suka zama wa'anda suka yi kowa girma a Najeriya. Amma mu ne mu cikin fari cikin wahala, su kuma ana tsare su, kowane numfashi nasu a tsare yake, amma mu namu kan sai dai Allah subhanahu ta'ala ya mana kariya. Wannan al'amari da ya abu ne mai kyau, sai dai kalubalen da yake da shi da ya ɗan jira ya bari sai da wannan majalisa ta tantance shi, domin har yanzu akwai sauran lokaci tun da sai an kai shi ga wa'annan 'yan majalisu sun amince masa. Kaga wannan zai sa su kalli cewa lallai wannan ya an bar shi ne abun alkhairi. To wannan matakin da ya ɗauko sai ya fuskanci wato ƙalubale na wa'annan mutane da ba sa son ci gaban ƙasar nan. Don wannan mataki mataki ne na arziki, kuma mataki ne wanda ya kamata. A baya ma wa'annan da suka so su yi, wato wa'annan da kike gani ana tsare wannan, su suka hana wannan kuduri na arziki ya zama doka a cikin ƙasar nan. Don haka muna shawara gare shi, lallai wannan kuduri na shi.
To muna godiya Suleiman Adebayo akan wannan ra'ayi.
Kamata ya goyi abin Duk harkar tsaro ba harka ba ce ta wasa.
Yawa, waya ce ta katse.
Dan muna goyon bayan sa akan wannan kuduri na sa. Allah Ubangiji ya taimake shi, duk wani da zai haɗuwa da shi ya Allah shi mashi kariya kamar yadda yake ƙauna ya kare talakawan ƙasar nan. Wannan shine shawara ta gari ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazarin Guru.
To Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Eh, barka da an tashi lafiya.
Lafiya lau, Habu mai kantin sauƙi.
Eh, masha Allah, kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Na ji bako ya shigo kuma bako ya shirfi kala kala.
Na'am.
To farko dai zan ɗauki akan abin da bako ya fara shirfi akan shi, akan abin da ya shafi 'yan ƙwallo inda suke samun matsala na irin ciwon spinal ɗin nan wanda suke samun matsaloli haka a jikinsu.
'Yan ƙwallo?
To eh, a yaji kuma magana akan 'yan ƙwallo inda suke samun matsalar ko su samu.
A'a, Ba mu yi magana kan 'yan ƙwallo ba.
Maganar a ne na kan titi da ake samu haɗurra ne.
Yawan haɗura.
Eh, Eh, to ai akan shi din ma shi ma ai akan shi din shi ma ya magana aka ga su ne suke turguta, suke jin wani irin ciwo haka a jikinsu, akai su asibiti haka ana ta wahala da su haka.
Oh, to bismillah,
To sai na ji kamar ya magana akan wannan, to ba laifi. Zan ɗauki magana akan dai abin da ke faruwa dai na ƙasar nan dai, wanda aka ce an kai ma shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar hari.
To, tsohon
To kaga dai duba da irin wannan abubuwa, to kaga abu ne wanda yake ba mai daɗin ji ba.
Haka ne.
Duk wani ɗan kishin ƙasa ko ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba, to abu ne ba mai daɗin ji ba, saboda su shugabanni irin wa'innan ka ji an ce ana kai musu irin wannan hare-hare, kuma in ka duba shi hare-haren da ake kai musu za ga kawai ɗan musamman ne. To amma ya kamata dai a ce ita gwamnati tumbin giwa ne, ya kamata a ce ta duba ta ga irin wa'innan abubuwan da ke faruwa, waɗanda suka kai wa'innan abubuwan a samu cewar an hukunta su, domin waɗanda suke so su kuma na baya su irin wayannan ga wani ya kasance abin ba a yi shi ba. Sai kuma wannan maganar abin da ake yi magana kan wannan shi yan haraji da aka cire ɗan nan na tallafin man fetur da sauran na makarantu haka. To ita gwamnati gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta yi tsaya ta yi duba da idon basira, ta gane cewa menene za ta yi ma 'yan ƙasa domin ta tausaya musu da cikin wannan rafi da suke yi, duk da yake su 'yan ƙasan su suka saya da kuɗin su. Umar Gombe, su suka saya da kuɗin su, saboda ai ba dalilin da za a ce mutum kai mutum ƙasar da take neman yancin kanta da suke so su waye kan abubuwan da suke ba ta yadda za a ce wanda ke neman yanci a zo a bashi taliya ko makaroni ko wani abu a ce wai ya dangula mu zai dangula zaɓe. Ya kamata a ce duk in za a zaɓe a tsaya a duba cancanta ne ga cewar to mu ga abin da muke so mu kai mana a ƙasar mu. Shin kayi alkawarin za ka yi mana wannan abu? Eh, shi kayi mana alkawarin za ka kyautata al'amuran da tsaro da kawo mana zaman lafiya da kyautata ainihin mu'amalar da ake tasa ita. To duk wanda mu kuma abin da kace za ka ba mu ko taliya ko wani abu, ba ma san wannan abu, amma mu ga matsayin mu a nan gurin. To ina mai tabbatar maka duk ƙasar da take haka, Umar Gombe, ƙasashen da suka ci gaba haka suke yin irin rayuwarsu akan wannan, kuma ba ka taɓa ganin cewar an samu da ba shi da irin matsaloli wannan. Amma yaushe kana cikin rumfar zaɓe an sai ka ₦1,000 ko 3,000, kuma ka zo ce kana so a maka adalci? To shi ma ya kamata a ce talakan shi ma kankin kanshi ya tsaya ya karatun ta natsu, kuma ya duba ya gan shi abin da yake masa a mishi adalci, don Allah ya yi ma kanshi adalci akan haka. Wannan abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan. To amma su shugabanni da haka dai sai su duba da abin da talaka ce ya an san musu kuɗin su da taliyar su da komi, su tsaya su kyauta mishi, su mishi adalci da ranar gobe kiyama su ma Allah ya tambaye su akan ainihin abin da suka riƙe na wannan ainihin shugabanci. Ina ma tashar wannan kaftar fatan alheri. Allah sa ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Umar Gombe sai da Malama Fa'iza da babban bako, barkan ku da safiya.
Barka ka dai.
Barka ka dai, kwana da yawa.
Na ga kai wata bazawarar dariya ne, to ban fahimci sai na ta fara bayanin dariya ta kafin ce wani tukuna.
A'a, to ai mun ji, a'a, ban mu yi zaton shigowar ka ba ne, kawai sai muka ji.
A to na a ka cire na yan gidan ne? A'a, sai ka ba ka cire na yan gidan ne?
A'a, na ɗauka ko kana Adamawa ne, ka san ƙasa ba lafiya, an kai hari, na ɗauka kana Adamawa.
A'a, ai addu'o'in da kuka yi ne ba Allah ya taƙaita abin haka ai. Ai da yanzu wani labarin kake ji ba wannan ba. Ai saboda addu'o'in mu ne na 'yan Najeriya, saboda ya zama halin da muka tsinci kanmu, wahala da ya ishe mu, muke tuna Allah, muke tuna shi, saboda mun san zuciyarsa na talaka ne, shi ne mai tausayin talaka, shi ne wanda in ya samu ɗan Najeriya ya samu yake da tausayi, yake da imani, saboda wancan ƙungiyar ba imani ne da su ba, su tausayin talaka.
Gaskiya
To kai tsaye suna na Awal Abbas Abada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To Mala Awal Abbas, barka da shigowa.
Tun gwargwado kullum muna muku jinjina, wannan kafa ta ku ta Kaftan, Allah ya kara mata ɗaukaka, kuma ma'aikatan Allah ya kara muku basira. Ni da kuke ba mu dama a kowane irin lokaci bisa doka mu yi faɗin ra'ayinmu, mu ba da shawara bakin gwargwadon fahimtar mu da Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin summa amin.
To Umar Gombe, a maganan kai ma Atiku hari, dama mu yan demokaradiyya ne, yan gwagwarmaya ne, kullum irin wa'annan kafafe naku masu albarka in suka zo mana da irin wa'annan labaruka, muka yi ƙoƙari mu tofa abin da ya kamata bisa gwargwadon fahimtar mu. Umar Gombe, ka san saura irin Saura iris ya rage, saboda duk masana in kana bibiya da wanda suka san abin da zai je ya dawo, wannan kotu za ta yi adalci, za a ƙwace wannan kujera na Tinubu. Tinubu kawai kan toma ne, shi yasa suke azabtar da talaka, saboda sun san lokacin su dan kankani ne ya rage musu. Shi yasa suke ta kirkiro mana fitinoni da musibofi, suke azabtar da talaka saboda mu ɗanɗana kukan mu. Amma Umar Gombe, bai yiwu a ce mataimakin shugaban ƙasa irin mai kasaitacce irin Alhaji Atiku Abubakar, mai tausayin talaka irin Alhaji Atiku Abubakar, dama shi yawanci in irin wani abubuwan ya faru yakan tafi Dubai ya huta ko ya zauna Abuja, ya zama Abuja. Amma me yasa tuntuni ba a je kai harin ba, ba a je waya sun je ba, sai da aka ce yana Adamawa yana ganawa da mutanensa, kuma bisa halin da ƙasa take ciki, yanayin wasu da 'yan Najeriya ke ciki, yana tattaunawa a san wani hali za a bullo ma Najeriya. A ce wai an kama wani ɗan Boko Haramun, daga baya an kama mutum huɗu. To lallai jami'an tsaro a nan mun yaba musu, inda abin da bai faru ba ta faru ba, saboda addu'o'i da muke da 'yan Najeriya, saboda addu'o'i da muke ba wannan bawan Allah. Amma Umar Gombe, mu yanzu abin da muke jira mu gani, wa'annan mu ba mai zama wani Boko Haramun ko wani abu ne, mu bisa zargi muna ganin an turo su ne. Ya kamata jami'an tsaro su tsaya su yi bincike.
To wa zai turo su a
Mun buɗe idanunmu, mun buɗe kunnuwayenmu, mu ji me zai faru, saboda mu muna ganin gaban ƙasar mu mai jiran gado, insha Allah, Alhaji Atiku Abubakar, kamar an so a wullar da shi ne, saboda yadda muke gani kotu za ta yi adalci insha Allah. Kuma ɗan Najeriya muna nan muna jira.
Muna Muna godiya, Haji Awal.
Lokaci kankani Alhaji Atiku Abubakar zai karɓi ƙasar nan, saboda wancan jam'iyyar ta ƙungiya dama ba su zaɓe ba, rumba rumba ne. Kuma dama kullum muna faɗi, Umar Gombe, idan muka manta ba, kullum ina faɗi, kai shaida ne, muna gaya ma ɗan Najeriya kar ya zaɓi Tinubu. In ya zaɓi Tinubu to sai ya ga bala'in da ya wuce da Buhari. Yau Umar Gombe gashi ya faru, yau da zan kasa 'yan Najeriya guda 199 ka ce a dawo da kasan yadda Buhari, kaga duk azabtar da mu da Buhari yayi, a dawo da kasan yadda Buhari ya tafi ya barta, a dawo da kasan yadda Buhari ya tafi ya bar buhun masara, a dawo da kasan yadda Buhari ya tafi ya bar buhun dawa, a dawo da kasan yadda Buhari ya tafi ya bar litan mai, a dawo da kasan yadda Buhari ya bar buhun siga. Yau buhun siga 40,000, buhun fulawa 30,000. Buhari ya tafi duk ba haka suke ba. Yau da ɗan Najeriya ce gara Buhari ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi
Abbas Awal Abbas a fada muna godiya
ƙwarai.
Muna
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya guji Indomi.
Ga mutane akan layi.
Ga mutane akan layi, a taƙaita, Awal Abbas.
Shi magayi da fatan wannan kasa Allah ka ba mu shugabanni adalai masu tsoron Allah wanda za su yi mana adalci.
Allahumma amin.
Allah ya sa kotu ta adalci, mu ƙwace kujerar a kotu.
Bari mu je ga kira na gaba.
Rumfa ne aka yi mana wani ƙarya da wata sai ba.
Ga wani mai kira.
Muka saka
Awal Abbas a
Awal Abbas a fada da ina jin yau ya ɗau zafi saboda a hari watakila ga mai gidansa, amma Allah ya takaita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina ga
An shi da ya rage.
Hello?
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
Barka da shigowa.
To Sani Muhammad, barka.
Babu shakka gurguje ka gani kwangiyar titi da take ita bata ma gane tallafin da gwamnatin tarayya za ta wa talaka. Kuma gaskiya kwata-kwata ni tallafin nan ba na ma son ji ana faɗi ne a gidan rediyo a ce wani magana za a ba mu talaka 8,000 kowa yi. Ba mun already mun yi magana, mun sake yi, mun ce mu ba shi muke so ba. Waɗannan kuɗaɗen da ake so a tallafa muna a zuba su a hanya ko a sa su a makaranta. Duk inda aka sa waɗannan abu, in Allah zo za a gwamnati, mu da talaka za mu samu kaga ƙasa ta ci gaba. Amma a ce kowane lokaci ana ƙoƙarin cewa dole mu ba tallafin muke so ba, akwai jami'an tsaro, ga makarantar ne, ga hanya, ga sauran abubuwa na more rayuwa. To in an ka shimfiɗa waɗannan kuɗaɗen ta wannan ɓangare, to insha Allah kaga mu za mu mura, ba wai mu a ba mu ba. Mu waɗannan ba za su rage mana tallafin raɗaɗin cire tallafin mai ba. A magana ganganci na tuƙi shi ma gaskiya kamata su direbobi a ala kulli hali a kowane lokaci in direba yana tuƙi ya san abin da yake. Mun sani tabbas lalle hanyoyin Najeriya wasu bangarori ba su da kyau. To kira muka gwamnati ya kamata da inda an ka san hanyoyinmu na Najeriya ba su da kyau, to ta yi ƙoƙari ta gyara su, insha Allahu za ka ga an samu matsala. Da fatan za a tashi lafiya.
Allahumma amin. Muna godiya da wannan takaitawa, Sani daga Karmo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau. Malam Kamis, barka da shigowa.
Madalla, ina yi Usman Ma'azu fatan alheri da Faiza.
To.
To, muna.
To, Umar Gombe, ni zan ɗauki ɓangaren harin da aka kai wa Atiku.
To.
To, Umar Gombe, kai ka san cewa lallai jami'an tsaron Najeriya ya kamata a jinjina musu, kuma sun nuna ƙwarewa. Yunƙuri kawai aka yi za a kai wannan harin, amma wai har sun kama mutanen da suka kai wannan yunƙurin, kuma an kai su za su fuskanci hukuma. To, amma Umar Gombe, abin da zai baka mamaki, sai sauran ɓangarori da muke fuskantar matsalar tsaro. Shin jami'an tsaron nan ba su damu su yi amfani da irin wannan ƙwarewar su ba mu tsaron ba ne, ko kuma a'a, su tsaron su sai manyan mutane irin Atiku Abubakar suke ba?
To, dai babbar tambaya.
Akwai inda ajiya a Adamawan inda aka je aka sace mutane aka tafi daji da su. Amma har yanzu ba a ma kira an tambaya nawa za a biya ba, amma shi yunkuri kawai aka yi za a kai wannan harin. Tuntuni wai har an kama wannan mutanen.
To, bai kamata ba ne a yi irin wannan ƙoƙari saboda ai babban mutum ne.
A'a, ya kamata su yi wannan ƙoƙarin mun, ai na jinjina musu. To, amma sauran al'ummar ma ya kamata a nuna irin wannan ƙoƙarin a kansu, saboda kowa ɗan ƙasa ne kuma kowa yana da haƙƙi a bashi wannan tsaron, ko ba haka ba ne?
Shi yasa ma shi aiki yake so ya jaye 'yan sanda daga tsaron attajirai don a fuskanci irin waɗannan aikace-aikace. Ina jin ka bibi labarin.
A'a, wannan mu kuma mun gani muke kaman kawai mijiya ta yi ballanta na yau. Yan sandan Najeriya dai kawai kai dai ba za mu ce ba su yi ba, amma kuma gaskiya ba na tunanin wajen wannan yunkurin da zai wani ba da wata ma'ana. Sai dai kawai za mu ci gaba da addu'a, amma mu muna ganin kamar akwai wani bambanci da ake nunawa. Ɓangaren idan manyan mutane ne, akwai wani action da ake ɗauka wanda ba sani ba sabo ne, kawai za a fito a yi aiki. Amma ɓangaren marasa ƙarfi ne kuma za a yi iya yanda aka iya ne kawai. Sannan ina so in matsa kan magana ta ji da na ji magana a kai.
To, a gurguje bisa.
Yawan haɗura da ake fuskanta a kan tituna. To, Umar Gombe, na manta har sau nawa a nan birnin Lagos zan je in ga mota ta kaɗe wani. Ƙarshe kuma sai in ga an kama wanda ya kaɗe mutumin, ko bai kai shekarun da ya kamata ya tuka mota ba, ko kuma bai da lasisi, ko kuma a'a, koyon motar yake yi ma bai gama ƙwarewa a kanta ba. Amma in kaga gudun da mutane suke, zan yi tambaya wai babu jami'an kula da wannan hanyar ne, ko kuma a'a, da sanin su ne ake irin wannan al'amuran? Abun akwai tayar da hankali gaskiya, ƙwarai da gaske.
To, Allah ya sauke.
To, bari ina gode da tashi lafiya.
To madalla, to ina jin za mu ƙara kira ɗaya saboda lokaci ya
To, muna godiya, Allah ya Kiran ma a gurguje.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
Eh, lafiya kalau dan Maliki, ba mu da isasshen lokaci, bismillah.
A kai ka cinye mana lokaci, ka bar waɗansu Katsinawa sun yi ta ɓata mana lokaci, Malam Umar Gombe.
To, a mana abuwa saboda yanayin a gudumawar tasu ce ta zuwa haka.
Ina wa babban bako barka da zuwa.
To, yana amsa, yana jin.
Malam Umar Gombe, 'yan Najeriya sun riga ai sun sake layi ai.
To.
Ka san waɗansu kwari da ake kiran su faɗa wuta?
Eh, haka.
To, su ne 'yan APC.
To.
Malam Umar Gombe, suna shiga wuta suna daɗa son wutan, suna ta fitowa daga ramukansu suna shiga wuta, haka ɗan jam'iyyar APC suke a Najeriya. Idan ka duba kasan nan lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, dun Allah dun annabi, wani irin daɗi ne ba a ji ba. Wani irin shi kansa Buhari ma da ya ji daɗi wai sai ya ce wai idan ya hau zai kawo daɗin da ya fi haka daɗi. Wannan shine ba shi ya saba ɗan Najeriya suka zaɓi Buhari. A sai Buhari ya yi niyyar musguna ma 'yan Najeriya ne, ya tursasa musu, ya nika su, ya musu tilis, ya daka su, ya su.
To, dan Maliki.
Ka san gari Idan ka yi surfe ka cire dusan, saura me?
Okay, to.
Saura menene, Malam Umar Gombe? Ba saura a daka gari a yi ko gumba ko kuma irin abin da ake kunun nan da shi kai ba.
To ina jin yau layinka yana da tangarɗa, ɗan Maliki.
Wannan layinsa na da tangarɗa kuma.
Na so da in tambaye ka, dan jihar Bauchi ai PDP ake mulki, ban san ko meye bambancin da da za a
Kamar ta katse ma wayar.
Wayar ta katse.
samu ba a ciki. Ina ganin a watakila sai a yi haƙuri, bari mu tafi zuwa ga baƙonmu.
Muna da mintuna 5 zuwa 6 ma a cikin shirin.
Ka ji kiraye-kirayen da aka yi, me za ka ce a
Wato a gurguje, akwai wasu area guda uku da nake so na ɗan ƙara jan hankali a kai. Kaga abin da ya shafi hatsarin nan da yake ta faruwa, akwai wata matsala wadda zan haska ta a yanzu, wanda daga cikin waɗanda suke tuƙa motocin nan da yawansu, wallahi Malam Umar, makafi ne.
Makafi kamar ya?
Suna da makanta.
Ba su da lafiyar ido.
Matsala ta ido.
Suna da matsala ta ido, ba su da lafiyan ido, amma ba su san suna da ita ba, saboda ba sa zuwa suna ganin likita a kan lokaci, a kowane lokaci. Sannan shi ido fa, ko da ba ka jin wata alama, ya kamata a haƙo duk wata 6 ka je ka a duba idonka a tabbatar ba shi da matsala. Ba don komai ba, akwai wata rana da na taɓa hawa mota daga Kano zuwa Abuja. Muna cikin tafiya, wallahi Malam Umar, da daddare ne, direban nan dattijo ne, yana gudu sosai a motar nan. Ina can baya ina zaune, wallahi ya tunkari wata tirela zai je shiga kasanta. Ina can baya ne na ce, "Mota gabanka, mota gabanka."
Bai ganta ba.
Bai ganta ba. Ya ce wallahi bai ganta ba.
Inna lillahi.
To iri irin waɗannan yanzu ya halarta a ce an basu suna tuƙi a ƙasar nan?
Gaskiya.
To da yawa ya kamata a su dinga zuwa ana suna auna idansu.
Ana duba idansu.
Idanun.
Idan har ba sa gani yadda ya kamata, a yi musu gilasan da za su dinga gani. Idan kuma ba su da hanyar da za su yi wannan, su haƙura su nemi wata sana'ar. Wannan kenan. Sannan a kan abin da ya shafi wannan cire tallafin, wallahi Malam Umar, mu dai talakawa ne kuma muna kusa da 'yan uwanmu talakawa. Muna jin yadda suke kuka, muna jin yadda suke ƙaraji. Wallahi tallahi akwai matsala babba akan wannan matsala. Zan yi amfani da wannan dama na ƙara jan hankalin shugabanni waɗanda alhakin wannan al'amari yake wuyansu. Idan aka ce an yi maganan wai za a raba wai tallafin ko 8,000 8,000 wa 'yan ƙasa, mutum nawa za a raba wa tallafin? Sannan ta wace hanya za a bi a raba tallafin? Mutum nawa ne suke da asusun ajiyan da za a tura musu kuɗi? Ta yaya ake tunani idan wai za a je a dinga ba wa mutum hannu da hannu ne, mutum nawa ake tunani za a je a ba wannan abun? To ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙara yin duba na tsanaki, ta ƙara canza salo na ganin yadda za a rage wa al'umma wannan raɗaɗin. Sannan raɗaɗin a rage shi ta hanyar yadda za a sauƙaƙa wa mutane yadda za su dinga sayan wannan man fetur ɗin, saboda yadda ake jigilar shigo da kayayyaki da suke na kasuwanci, wanda ta hanyar nan ne kuɗin ake juya su ake samun abin da za a ci har su shiga cikin al'umma. To fa wannan yadda ake zirga-zirgan da mai ake amfani. Dole a tsaya a ƙara duba na tsanaki a sauƙaƙawa ɗan ƙasa wannan al'amari. Shi kaɗai ne abin da ɗan ƙasa Najeriya yake amfana da shi, wannan sanya tallafi na man fetur ɗin.
Kai tsaye, Gaskiya.
To amma a tun da an yadda an cire, kuma an yadda ƙasashen duniya sun ba da gudunmawa wajen rugujewan tattalin arzikin duniya da ƙasar nan gabaki ɗaya, sanadiyan wannan yaƙe-yaƙe da ake da Ukraine da Rasha da wasu ƙasashen duniya da ake ganin cewa suna tallafawa. Don haka idan aka duba, aka yi duban tsanaki, a ƙirƙiri hanyoyin da ake gani za a sauƙaƙa wa ɗan ƙasa domin su samu sauƙi, saboda masana tattalin arziki fa suna nan da yawa a ƙasar nan, wanda idan an gayyato su, ko da ba sa gwamnatin nan, a gayyato su don a yi nasara a ciyar da ƙasar nan gaba. Wannan zai taimaka matuƙa.
Gaskiya ne.
To muna godiya sosai da wannan shirin.
Usman Da wannan gudumawa. Ina ga Fa'iza, lokaci yayi da.
Na'am. To masu kallon mu, fatan kun bibi shi da sharhin jaridunmu na yau Talata tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda kun ga yadda shirin ya kasance. A daidai nan kuma za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Fatan mun ilmantu mu kuma faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato darakta kuma producer sannan babban ɗan jarida Usman Mu'azu, da kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Blessing da Pamilerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. To a madadin su duka muke ban kwana da ku, mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci domin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin. Masala.
Masha Allah.